Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 81. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci da yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu. A ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sani ya kamata. Kuma ita kaɗai ce a Najeriya gwamnatin ta zo da taken gwamnati akan faifai. Kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani, ba wanda ya gane, ba wanda ya fahimta, lalle mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Cikin wannan fitowa ta 81 insha Allahu za mu ci gaba da baku labaran yadda ake ma dokokin gwamnati kama karya, tun daga babban bankin Najeriya dokarsa da sauran dokokin cibiyoyi waɗanda suke sa ido akan yadda ake sarrafa kuɗaɗe, ta yadda ake karya dokokin nan a saci maƙudan kuɗin mutane dare da rana, safiya da maraice. Kafin nan ga saƙonni. Saƙon farko shine godiya ce ta musamman ga waɗanda suka niƙo gari, gari ya garra, duk da cikin halin ake na rashin kyan hanyoyi, suka kawo mana ziyara ta girmamawa, ta godiya, ta ban girma, kuma suka yi addu'o'i. Akwai wakilan da suka zo daga Malumfashi, akwai wanda suka zo daga Kafur, akwai wanda suka zo daga Ɗandume ranar Juma'a. Ran Asabar mutanen 'Yan Kara sun zo da Ƙanƙara da mutanen Kafin Soli da na Karofi. Ran Lahadi kuma mutanen tashar Biri da tashar Kaɗanya sun kawo wannan ziyara. Kamar yadda suka zo, mun ne masu fatan alheri kuma na mana godiya, kuma Allah ya bar zumunci. Saƙo na biyu shine za ku yi mamaki kun ga kwatsam ba a wani sai ku ga an zo ana raba ku kayan abinci da kuma taki. Wannan takin da aka baku, an ba ku ne don in hana in yi magana cewa an saci kuɗin taki, kuma sai na yi magana. Wannan takin da aka baku 1 bisa 10,000 ne na kuɗin da aka cire da sunan za a sai taki, kuma ba a sai takin nan ba. Insha Allah za ku cikakken labari da kuma cikakken takardu na wannan satar da aka tun daga shekara ta 2015 ake sata kuɗin taki, kuma har yanzu ba a daina ba. Hatta wannan shekarar da aka ce muku babu kuɗin taki, an cire kuɗin takin nan. Kuma insha Allah a shiri mai zuwa na gaba za ku ga yadda aka cire kuɗin wannan taki. Sannan na uku, wai in banda cuta, wai sai a tilasta ma kowane yaro wasu ya biya 3,000 wanda ke makaranta mai zaman kanta. 3,000 nan wai da sunan kuɗin COVID-19. Duk ina biliyoyin da aka zara aka sata da sunan COVID-19 duk sun ɓace. Sannan in ka ce kowane yaro sai ya ba da naira 3,000, bi ma'ana kowace mask da za a bashi kuɗinta naira 100 ne. In aka saye ta da yawa kuɗinta naira 60 ne. Bi ma'ana kowane yaro da aka tilasta mahaifinsa ya ba da wannan kuɗi 3,000, bi ma'ana za a bashi mask guda 300, which means za a yi fiye da wata 9, fiye da wata 6 ana bashi mask. Ba wai a ba yaro mask guda ɗaya ba ya shekara yana sa ta. Mask ɗin nan disposable ce, ana sa ta yau, gobe ba za a maimaita ta ba, za a ajiye ta. Muna nan mun sa ido Mu ga rashin mutuncin za a yi an karɓi 3,000 na mutane da sunan COVID-19, kuma an ɗebi kuɗin gwamnati biliyoyi da sunan COVID-19. Muna nan muna gani. Cikin wannan fitowa, gaskiya masu sauraro, masu kallo da sauraro, sai dai ku yi haƙuri. Fitowa ce wallahi mara daɗi. Mara daɗi saboda inda can ana ganin kamar almara ce, duk abin na faɗa muku, billahi azim, ba ƙazafi, ba sharri, ba ƙage a ciki. Kun ga saboda yawan abubuwan nan na daure zan saka muku su duka don Allah a karanta. Shekara ta 2016, shekara ta 2016, ma'aikatar ƙananan hukumomi tana da account a bankin Access Bank. Lamba account ɗin nan 0005489910 shi ne account ɗin haɗin gwiwa tsakanin ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha, kuma ƙarya ne, babu haɗin gwiwa ko ɗaya. Kuɗin ƙananan hukumomi ne aka ƙwace aka zuba a cikin wannan account ɗin. Kuma ƙananan hukumomin nan ba abin da ya haɗa su da account ɗin nan. Mai sa ma account ɗin nan hannu in za a cire kuɗi daga permanent secretary na local government, yaron Mustapha Inuwa, cashier da aka maida permanent secretary da ƙarfin tsiya, sai accountant general Anas Malik su ke sa ma account ɗin nan hannu. A shekara ta 2016, a cikin wannan account, a ranaku daban-daban, Masa'udu, kun ji zuwa yanzu da ya kamata kun san Masa'udu Sanda, da Masa'udu da permanent secretary na local government, tsakanin wannan banki na Access wanda ke Katsina, da wanda ke Daura, da wanda ke Funtuwa, da wanda ke Malumfashi, rana bayan rana cikin shekara ta 2016 sai da suka ciri kuɗi biliyan 2 da miliyan 300 da dubu 18 da naira 542 da kobo 55. Ta yaya ake karɓar su? Wannan dai salon da kuka bi kuka sani. Salon a farka a anshi 9,500 da 18 da 640 da kuma 24. Wata rana kuma miliyan 9 da dubu 500. Amma dai abun an kara nan 16 ga watan 1 ga watan 6, 1 ga watan 6, shekara ta 2016, tsakanin Funtuwa, wasu sai mamaki, ya za a yi cashier ɗaya ya je Funtuwa, ya je Daura, ya je Malumfashi, ya je Katsina, duk banki ɗaya. A wannan tafiyan 16 ga wata sai da Masa'udu Sanda ya je banki sau 105. Wallahi, sai da ya banki sau 105 yana ansa miliyan 10, miliyan 9 da 500, miliyan 10, miliyan 9 da 500, miliyan 10, miliyan 9 da 500, sai da ya je sau 105 a rana ɗaya. 1 ga watan 6, shekara ta 2016, sai da ya je sau 105. 17 ga watan 6, 17 ga watan 6, sai da ya je sau 17. 20 ga watan 6, sai da ya je sau 21. Dukkansu cek ake kaiwa miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10. Masa'udu Sanda, permanent secretary, Masa'udu Sanda, permanent secretary, Masa'udu Sanda, permanent secretary. Haka ake ansa kuɗin nan. Saboda haka tsakanin watan 6, 1 ga watan 6, shekara ta 2016, har zuwa 16 ga watan 12, shekara ta 2016, Masa'udu Sanda da permanent secretary na Ministry for Local Government sai da suka anshi biliyan 2 da miliyan 300 da dubu 18 da naira 541 da kuma 55. Wannan kuɗin da suka karɓa cikin wannan shekara ta 2016, cikin wata 6, kuma aka karɓe su ta hanyar saba dokoki daban-daban. Ga yanan na saka muku da wannan muryar, ku karanta ku kalla, za ku ga kwanan wata, sunan wanda ya karɓa, lamba account ɗin da bankin da kuma kuɗin da aka karɓa a wannan rana. Fiye da biliyan 2. Shekara ta 2017 kuma, shi dai Masa'udu Sanda da famanin sakatarensa, 16 ga watan 6 shekara ta 2017, 16 ga watan 6 shekara ta 2017, cek daban-daban miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10 a rana ɗaya, sai da suka karɓi, sai da suka je banki sau 26 a rana ɗaya, sun anshi miliyan 260 kenan rana ɗaya. Dokoki daban-daban sun hana wannan don sata ce. Sannan 1 ga watan 2 shekara ta 2017, 1 ga watan 2 sai da suka je banki sau 5. Sannan 1 ga watan 3, 2 ga watan 3, 6 ga watan 3, 7 ga watan 3, 9 ga watan 3, 10 ga watan 3, 13 ga watan 3, 2017 kenan. Sai da suka jera, suka jera har ƙarshen watan 3 sai suka ansa sau 23. Sannan watan 4 sai da suka ansa sau 19. Watan 5 sai da suka ansa sau 8. 5 ko ga watan 8 ga watan 6 ko tun da suka sa gaba 8 ga watan 6 sai da suka ansa sau 16. Haka suka yi ta abin nan har zuwa ƙarshen shekara. 29 ga watan Disamba 2017 sai da suka anshi fiye da biliyan 1 da miliyan 986 da dubu 354 da naira 144 da kobo 28. Miliyan 10, miliyan 9 dubu 500, miliyan 9 dubu 618 da 550. Haka suka riƙa ansa kuɗin nan. 2017. 2018 kuma shi dai Masa'udu Alin nan 2018 nan ne suka yi mugunyar ɓanna. Don 2018 nan in akwai mai tababba akwai imani cikin zukatan mutanen, wallahi dana babu imani. 10 ga watan 6 2018 suka fara. Daga nan suka koma 19 ga wata, suka koma 1 ga watan 2, suka koma 5 ga watan 2, suka koma 7 ga watan 2, dukansu 2018. Suka koma 11 ga watan 2, suka koma 14 ga watan 2, suka koma 20 ga watan 2, suka koma 27 ga watan 2. Haka suka yi ta tafiya a cikin shekara ta 2018 ba ƙyaƙƙyaftawa. Wallahi ‘yan uwa, a miliyan 10, 10, 10, 10, 10, miliyan 9, 9, 9, 9, miliyan 9 da dubu 256, sai suka anshi biliyan 4 cash da dubu 627 da naira 213 da dubu 235. Biliyan 4 cash. Ba kwangila aka biya ba, ba albashi aka yi ba. Ma ga wani labari za a ba da a kotu ta yadda aka riƙa ansa wa'annan kuɗi. Mu ga wani labari za a gaya babban bankin Najeriya. Mu ga su babu yadda za a yi wannan abu ba da haɗin bankuna ba. Wallahi bankin nan ya taka rawa gani wajen kare Katsina. Bankin Access Bank ya taka gagarumar rawa wajen haɗa baki da jami'an gwamnati a karya doka, suna ji suna gani saboda kwaɗayin aiki, saboda kwaɗayin kuɗin da bankin su zai samu. Wallahi duk wani banki da ke garin Katsina wanda ke riƙe da ajiya, asusun ajiya da bankin jihar Katsina, wallahi sun taka rawa daban-daban wajen karya jihar Katsina. Dukkan bankunan nan Wa'anda musamman ke da account ɗin gwamnati a hannunsu. Wallahi sun taka gagarumar rawa wajen karya gwamnatin jihar Katsina. In ba haka ba, shekara bayan shekara a riƙa ansa wa'annan kuɗi, a rana ɗaya a karɓi biliyan 1 da biliyan 200, a rana ɗaya a karɓi biliyan 3, a rana ɗaya, a wata ɗaya a karɓi biliyan 4, dukkan su cash. Wai kuma a ce akwai dokokin Babban Bankin Najeriya, wai akwai dokokin ƙungiyoyin abin nan, cibiyoyin gwamnati tarayya daban-daban waɗanda ke sa ido akan harkar yadda ake fitar da kuɗi da yadda ake shigar da kuɗi a banki. Shekara ta 2019 ita ma tafiya bayan tafiya za ku yi ta mamaki, ya ake fara abin nan dukkan su June? A'a, ai wannan ba ku ji komi ba. Wannan satar banki ɗaya ce fa ta Access Bank. Zan zo muku ta First Bank, zan zo muku na UBA, zan zo muku sauran bankunan jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina, wanda ake irin wannan ko kamarta ko ƙasanta ko ƙaramarta. Amma ba bankin da ba irin wannan ake, ba bankin da ba irin wannan cutar. Wannan bankin Access Bank da kuma shi ma bankin account ɗaya ne. Zan na muku sauran account ɗin Access Bank ga irin abin da ake yi. A cikin shekara ta 2019, a ƙarƙashin dai karya wannan doka, sai da aka fitar da biliyan 2 da miliyan 373 da naira 910,000. Shi ma wane ne ke zuwa dai? Wannan dai naku ya sai Masa'udu Sanda, kuma sanin permanent secretary ɗin shi, don ko a banki abin da ake rubuta Masa'udu Ali permanent secretary. Haka suke ansa kuɗin nan miliyan 10 a rana ɗaya, sai a je sau 20. A wata rana sai a je sau 16. Ina takaitawa ne saboda ai na riga na saka muku wannan abun a WhatsApp, za ku gan shi, kowa ya karanta a tsanaki, ya diba, zai ga lamba, zai ga sunan wanda ya je karɓa, zai ga kwanan wata, zai ga lamba account, kuma zai ga kuɗin da aka karɓa, kuma zai ga ranar da aka karɓa. Kuɗi ne ake fitar da su cash, haka ake yin su. Ko kuma ga an kai cek daban-daban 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 na cash, amma sai a ce a sa kuɗin a cikin kowane account daban. Shi ma za ka ga daga wannan account ɗin zuwa wani account zuwa wani banki, duk za ku gansu daban-daban, amma cash ne ake cirewa. Ga sunan cash, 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 miliyan 10. Ko kuma akai cash, cash, akai check miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sai kuma a ba da account ɗin wani wanda za a sa cikin account ɗin. Shi ma wannan kowane ne za mu kawo muku su da wanda ake zuwa wannan kuɗin, kuma ga inda ake karɓar cash a saɓanin dokokin gwamnatin tarayya daban-daban. A cikin shekara ta 2019 sai da aka fitar da kuɗi miliyan a rana ɗaya, a ranaku daban-daban, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sai da aka fitar da kuɗi biliyan 2 da miliyan 373 da dubu 910. Sannan a shekara ta 2020, tun daga 7 ga watan Januwari 2020 har zuwa 6 ga wannan watan da muke ciki, Oktoba, an fitar da kuɗi miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sai da suka kai miliyan 568 da dubu 352 da naira 257 da kobo 32. Kuma abin burgewa, za ku ga account ake ba da daban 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 daban, ana transfer ɗin wannan kuɗaɗen. Cikin wannan shekara 5, a account ɗaya, a account ɗaya, a account ɗaya na ma'aikatar ƙananan hukumomi, sai da suka cire biliyan 11 da miliyan 855 da dubu 848 da naira 579 da kwabo 32. Wai wannan ita ce gwamnati wadda ta zo ta yi gaskiya, ta riƙe amana? Wallahi a tarihin Najeriya, kuma a je a karanta, ba a taɓa sata ta renin hankali, ta renin wayo irin sata da ake ci gaba da yi a wannan gwamnatin ta Aminu Bello Masari tun daga shekara ta 2019 watan 6 har zuwa yanzu. Ba a daina sata ba, ba a daina cuta ba, ba a daina ƙarya ba.
Ba a daina sama da faɗi ba. Wallahi babu wata barazana da za a yi mani ko a yi ma iyalina ko a yi ma ma'aikatana ko a yi ma 'yan uwana wanda zai sa in yi shiru. Na ga cuta a rubuce, na ga ha'inci a rubuce, na ga cin amana a rubuce, na ga sama da faɗi a rubuce. Babu gudu, babu ja da baya. Duk wani mataki da ake cewa za a ɗauka a kaina, an daɗe ba a ɗauka ba. Wanda bai ɗauki mataki a kaina ba, Allah ya isa. In mutum ya isa, ya kai ni kotu, ba ya je kotun bayan fage ba, ya je kotu ta gaskiya. Mu je mu tsaya gaba da gaba, mu ga wanda zai kadawa. Sata dai na ce ana yi, yaudara na ce ana yi, cin amana na ce ana yi. Ana amfani da sunayen 'yan sanda ana satar kuɗi. Ana amfani da sunayen SSS, DSS ana satar kuɗi. Ana amfani da sunayen sojoji manya-manya da ƙanana ana sata kuɗi. Ana amfani da shugaban prison na Katsina sunansa ana sata kuɗi. Ana amfani da shugaban civil defense na Katsina ana sata kuɗi. Ana amfani da sunan Road Safety na Katsina ana sata kuɗi. Ana amfani da sunan vigilante da 'yan banga na Katsina ana sata kuɗaɗe maƙudai. Wannan ƙaramin alhaki ne, account ɗaya ne kawai. Sai na kawo muku sata da ake daban-daban daban-daban a cikin account sun kai 26. Jihar Katsina tana da account 43. Cikinsu zan kawo muku sata da ake a cikin account daban-daban daban sun kai 26. A ƙarƙashin wannan azzalumar gwamnati, gwamnatin da ta talauta mutane kuma ta mai da mutane wawaye, kuma ba ta son a yi magana, ba ta son a yi sharhi, ba ta son a yi complain. Sai a ɗauki 'yan haya, karnukan farauta, aladun farauta, su yi zagi, su yi zambo, su yi sharri, su yi ƙarya. Wannan ni gaskiya ina buƙatar wannan sharri, ina buƙatar wannan ƙarya, ina buƙatar wannan zambo, ina buƙatar wannan yaran ɗin. Duniya da lahira, duk wanda kaji an ce ya koma ma sharri kawai da zambo da ƙarya da bin diddigi, to bai da abin da zai nuna ne a matsayin kariya, bai da kariya. Allah, kana gani ana cutar jihar Katsina dare da rana, safe da maraice. Allah, masu cutar nan bayan ka ne, ba su fi ƙarfinka ba. Ya Allah, a madadin mutanen jihar Katsina baki ɗaya wa'anda ake zalunta, Allah, mun miƙo bukatar mu zuwa gare ka. Kai mana maganin wa'annan azzalumai da wannan azzalumar gwamnati a cikin gaugawa. Duk wanda ke da hannu a cikin wannan zalunci, dan ba su duka ba ne ba, masu cutar nan gaba ɗaya ba su wuce 3,000 ba. Wa'anda suka sace ma Katsina kuɗaɗe, suka talauta jihar Katsina gaba ɗaya, suka riƙe mutanen jihar Katsina wuya, jijiyojin wuya, ba su wuce su 3,000 ba. Allah, wa'annan tsirarin mutane da suke wahala da bayanka na jihar Katsina baki ɗaya, suke cutar da bayanka, suke saba alƙawari, Allah, kai mana maganin su a cikin gaugawa. Ya Allah, ka karya lagonsu. Ya Allah, ka tsoratar da su tsoratarwa, ka hana su bacci. Allah, ka firgita su firgici da gare ka. Allah, ka gwara kawunansu. Allah, ka hana masu kwanciyar hankali. Duk abin da ba sa so nasu na sirri, Allah, ko sun kai shi ƙasan bakwai sun ɓoye. Allah, ko sun kai shi saman bakwai sun ɓoye. Allah, ko sun kai shi a ƙarƙashin teku sun ɓoye. Allah, ka bayyana abin nan, ka kunyata su ya Allah. Wannan mulki da suke amfani da shi, suna cuta, suna yaudara, suna ƙarya. Allah, ka raba su da mulkin nan a cikin gaugawa, kuma ka sai mulkin nan ya zama masa fitina domin tsarkakon sunayenka, domin girman zatinka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurinka. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.